Wai idan za a sha ruwan nan anjima me zaki shirya mana ne?
Abin da zan shirya mana kwaɗo da dai ganye, abin dai da ka saba kawowa shi za a shirya.
Kin san jiya da nake ci da nace ki dan yi raman nan.
Eh.
Kwaɗon raman nan kin so ki dan cika gishiri a abu ya dan so ya cika min baki gishirin nan.
Na ga na taɓa abin nan ba wani gishiri ba wani abu, ya yi daɗi sosai. Mai gida, kana ci kana santi, kuma yanzu yau ka dawo ka ce mu wani wani.
Kin so ki cika.
Kai dai mai gida gani ne kai kwata-kwata ma kamar ma ba a ma gwaninta.
A'a.
Abin nan ya yi normal, amma wai tsaya ma to.
Eh.
Azumin nan ka ɗauka ne? Sai faman yawo kake kana nuna a waje kana ibadan nan, amma a cikin gida ba abin da kake yi.
Bari in ga bari in gaya miki wani abu.
Ruwanka kake shiga ɗaki ka je ka sha, in na maka magana ka ce ka hantare ni.
To, ai mu ke mu muna zuwa wurin tafsiri. Tafsirin da ake yi, Allah ta gani Isa Waziri.
Eh.
Tafsirinsa da ni ake fara tafsirinsa da ni ake nadewa.
Mai gida, ba fa tansiri ake cewa ba fa. Ba tansiri ba fa, tafsir.
Au.
Tafsir. Sai yawo kake da wawu keken tarbi a hannu, amma kan babu, ba komai.
Ke duk ke duk wannan zance duk karatun da ne wannan kike ke karatun da kika iya.
Ah.
Mun san wannan al'amari da in aka ce sallah ta zo to ka ajiye azumi. Kuma ma in na ajiye wanke fa ɗan kasuwa ne.
Eh.
Sukari ina 18,000.
Mm.
Su suka yi kumbiya kumbiya ya koma dubu kusan 28.
Oke, akan an ƙara kuɗin shi yasa ka wannan kake daƙile azumi?
Ƙwarai, shi na ce miki wanki ina azumin ko ya ce shi ya ɗauka da shi aka ɗauka.
Eh.
To sukari yana 12,000 amma suka yi kumbiya kumbiya ya koma 28,000 da azumin wanki da azumin beguwa duk ɗaya ne, ki gane wannan.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dinga takura mutane ka ta ta.
Sai kuma aka ce ka daƙile azumin ka? Sai aka ce ka daƙile, ka zo ka yi azumin ka mana daidai inda ya kamata. Yau azumi gobe ba azumi, ni na gaji. Haba. Baran iya ba.
Ya Musa, abin da Asai ne yake gaya maka, yanzu ka dawo tamkar baka da nauyin komai a kanka.
Malima. Na'am. Gaskiya ne.
Maganar bashi,
Eh.
Allah ya baka nasara ya bani kuɗi hannu da hannu na biya maka bashi.
Allah ya saka da alheri.
Duk wani mai binka bashi yanzu a garin nan, Asai ne ya biya maka.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Kuma abin da yasa aka yi maka wannan, saboda yabawa da aka yi da hankalinka, da yakanarka, da kyawawan halayenka.
Na'am.
Kaga kai ba ɗan garin nan ba ne, amma da ka riƙe gaskiya, dama duk inda ka je gaskiya ita ke zaune da mutum.
Gaskiya ne.
Kuma wannan sana'a da kake gani taka, kada ka raina ta. Komai ƙanƙantar sana'arka, idan ka riƙe ta da gaskiya, sai ta riƙe ka da gaskiya.
Haka ne. Gaskiya ne.
Duk girman sana'arka, in ka sa cuta da ƙarya a ciki, kana ji kana gani, sai ta tafi ta barka.
Haka ne.
Ana nan sai ta barka da tafa hannu da riƙe haɓa.
Gaskiya ne.
Kana cewa da ni ne mai kaza, da na yi kaza, da mu ne muke kaza.
Gaskiya ne.
To cuta ce ta jawo wannan. Kuma idan ka riƙe gaskiya, Allah sai ya biya maka.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai.
Kuma Allah in zai yi maka ba sai ya gaya maka cewa ta kaza zan yi ma ba, a'a, kawai gani za ka yi abin ya faru.
Tunda yanzu ba bashi a kanka, za ka dawo ka ci gaba da sana'arka kuma a kwatanta gaskiya a riƙe amana.
Allah ya saka da alheri wallahi.
Matsawar za a tsaya da wannan, to insha Allahu za a samu ci gaba a kan harkar sana'a.
Ƙwarai wallahi wato ma liman dama kaddara ce. Kaddara ce ta faɗa saboda wannan nauye-nauyen shi ya janyo wallahi gaba ɗaya abubuwan ya tsaya. Ya zama na cewa na rasa me yake min daɗi. Basussuka gaba ɗaya na mutane sun zo sun min. Saboda haka ni kuma ban saba ba. Saboda haka duk sai na tsaye da komai ma tunda babu abin da zaka je ka juya ka abu.
Ito ai in ya Musa, ai dama Bahaushe ya ce shi bashi hanji ne, yana cikin kowa.
Wallahi tallahi. Amma Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Amma in ka tsaya da gaskiya a zuciyarka da niyya cewa in na samu zan biya, sai Allah ya biya maka.
Wannan haka yake.
Amma an ka makale a ranka cewa ni fa cuta ne niyya ba zan biya ba, to a nan tsaye take.
Gaskiya ne.
To malam, ai yanzu wannan maganar da kai, ai ita abin da ya faru a kansa kenan. Yanzu in ba da kira aka kira shi ba, ai bai samu an biya masa ba. Kuma Ubangiji ne ya biya ɗin.
Saboda kyakkyawan niyyarka.
Mm.
To al'umma jama'a gaba ki ɗaya a hankalta, a lura cewa komai gaskiya ce ita ce ginshiƙin abu.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
In aka riƙe abu da gaskiya, to sai a samu gaskiya, sai a ci gaba.
Allah ya saka. Wannan haka yake.
Annabi gaskiya yake so, annabi annabin gaskiya ne,
Wannan haka yake. Gaskiya ne wannan.
da gaskiya Allah ya aiko annabi.
Ƙwarai ma.
Mu je Malam Haruna. Je mu same shi. Salamu alaikum. Salam kai. Da kan Malam Haruna. Ga. Saurare mu mana, rage wannan rage rediyon.
An rage ya akai.
Ka fahimce mu abin da muka zo maka da shi.
To.
Wannan abin da kake na kaɗe-kaɗe a cikin unguwa mun gaji da jinsa. Domin kana cutar da mutanen unguwa. Ba kuma za mu ɗauka ba, haka ne? Saboda haka ya kamata ka gyara.
Eh.
Dan ba za mu ɗauka ba.
Eh.
Yawwa.
Eh.
Wannan bawan Allah da ya tashi da gurin nan ya zo ka zo ka gaje shi.
Eh.
Mu ba haka yake cutar da mu a unguwa.
Shi ma idan ba shi da salo ne, ba shi techniques.
A'a.
Na kiran mutane.
Bai iya cutar da mutane ba ne. Kai ka iya cutar da mutane.
Ai shi shayi, gurin shayi dole sai ana sa dimame. Akwai waƙoƙi zafafa 10 ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3 dare guri ya ɗumame.
To wallahi in zafafa 20 ne ma ba ma buƙata. Mu mutanen unguwar nan. Mun zo da yawunsu ne, masalaha muka zo maka, haka ne? In ka ki kuma wallahi za mu turo matasan unguwa su yi ba dan banzan duka.
Ai ba haka ake ba. An ga dai arziki ya nufo ni ake bakin ciki, shikenan za a zo a ci mutunci na.
Suwa?
Eh.
Bakin ciki?
Idan ban watsa ma ruwan shayi ba Allah ya tsina.
Ka watso mana.
Mu ba za mu yi
Wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne.
A'a, yanzu dai ayi haƙuri.
A'a, ba za mu yi wannan ba.
Ita ce mafita a matsayin ku na dattijan unguwa, ba hayaniya za a yi ba, a nemi mafita.
Ba a ce wanka a nemi maslahar yadda za a zauna da shi ba sai kai. Wanka fa ka manta shine shugaban yan kasuwa garin nan. Amma ganin azumi ya taho suka haɗu da shi da yan uwansa masu kawo kaya daga can hayin ruwa, ba su ƙara kwandala ba, amma shi suka haɗu suka jibga suka sake ninkawa, kowa ya ci ubansa kenan ko ba a ce a samu salo ba sai ni.
Tana ka fito kuma za ka zile mana kenan?
Shikenan. Malam Haruna, mu je. Mu je za ka yayin mu za ka
Girman Allah mana hu billahi lazi in ka sake zuwa nan neman tallafa ma da biredi wallahi tsini.
Baya so.
Mutum ba na so.
Ba ka so.
Wai wannan mara kunya ne zai zo ya ce wai ni zai wa takara. Wansa fa shine shugaban yan kasuwa. Ko baka manta bane? Sukarin nan da aka 13,000 ba ake sai da sukari. Amma wansa duk shekarar duniya da san ga azumi ya zo sai su haɗu da ƴan uwansa ƴan kasuwa. Akwai wani babban ɗan kasuwa ma ko ɗan Lahadi Makoli ko ɗan ina ne, su jibga kuɗi, su jibga kuɗi, sai ƙarshen shekara su ɗebe su, ɗebe su, kai su wai kai su umara. Wallahi idan bai tuba da abin da yake ba da zuwan su umara, gwamma ya kai su kawo ko unguwar shanu. Ka san unguwar shanu ai ka ai wallahi. Ko kuma ya je wai gidan rediyo ise filin kiran sallah ko ise filin tafsir. Sai nace nan nace kaga dagon maka sai filin zaɓen rana ko sirrin da ake jakar magori.
Yaya kake nema kuma ka ba da mu?
Kamar yaran kai.
Yanzu a ce ana yaban ka sallah kuma alwala ta nemi gagararka.
Ranka ɗaya, me ya faru?
Jarmai.
Eh?
Jarmai, ka zama ɗan biri mai taɓe-taɓe, mai tsalle-tsalle, mai taɓe-taɓe. An hana ka sata ka koma sane. An hana ka haƙan dankali ka koma kare takanda.
Yanzu dai mu tafi kan maganar kai tsaye wajen sana'arka.
Ai ni ma da ranka ɗaya.
Jama'a gari suna ƙorafi cewar kana sa kiɗa ya cika wajen ya hana mutane sakewa.
To ranka ya daɗe, gurin sana'a musamman gurin shan shayi idan ba a sa kiɗan nan ba jama'a ba su zo ba.
A'udhu billahi minash
Ita sana'a dole sai ana sa kiɗa. Yanzu haka shekaran jiya zuwa ne aka yi min wani selection na zafafa 10. Kaga zafafa 10, eh, nawa kan Mawaƙa ne, kiɗa ne.
Me ya zafafa 10?
A'udhu billahi. A sani wa iyazu billahi, gurin fa da ake yawan kaɗe kaɗe shaidanu ne suke taruwa a waje. Saboda shaidanu tawagar dujal ne. Ka sa kiɗa ka addabi maƙota ba mamaki.
A'a, ni ranka
Jarmai.
Ni ba duje bane.
Jarmai.
Ba shi dan bane ranka ya daɗe.
Bari mu ji me yake faɗa.
Ijira ije bayani na. Jarmai, ba mamaki a maƙotan nan akwai yara ƙanana da ba za su iya bacci ba in sun ji kiɗa. Ba mamaki akwai mara lafiya. Ba mamaki wani yana munajati da ubangijinsa. Da daddare yana addu'o'i tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Ka zo ka sa kiɗa rugunniya, shaidanu sun taru. Ka hana sukuni.
To wai yanzu liman zagawa aka yi duk waɗannan masu waɗannan matsalolin Suka zo suka faɗa, suka ce suna ana hana su bacci, ana hana su munajati, ana wane ne, ranka ya daɗe. Kawai dai baƙin ciki ne mutane suke, ranka ya daɗe.
Babu a'a To saurara, babu zancen baƙin ciki a maganar. Wannan dai magana ai kaga cewa ne mutane sun yi ƙorafi. Kaga magana ta zuwa aka yi a bincike ko ma waye bata taso ba ma tukunna. Magana ce ta wurin sana'ar ka ce. Ni ina baka shawara kuma ina gargaɗinka da cewar ka je inda ka shi sana'ar nan ka dinga kunna rediyonka daidai yadda ba zai tafi ya damu wani ba. Ba ai ba cewa aka yi ba za ka buɗe kiɗan
Ko ka sa ɗan tsinken nan da ake sawa a kunne.
Ka sa abin da ba zai damu mutane ba.
Ka ji kai kaɗai.
To ai in ranka ya daɗe, idan ba a sa rukugin ba, in ba a sa rukugin kiɗan nan ya hautsana zukatan mutane ba, ba su taho ba. Ai kiran kenan.
To yanzu dai abin da nake ma bayani ba ka fahimta ko?
Sai an sa rugugi.
Na fahimta, ranka.
Idan ba za ka fahimta ba, ka sani cewa muna da hukumar Hizba.
Na fahimta, ranka.
In mu ba mu isa ba, sai mu je mu kai abin wajensu. Amma dai ni ina ganin cewar bai kamata a ce an yi wani abu da ya fi ƙarfi na a garin nan ba, da har sai na tafi wajen hukuma.
Kuma shikenan kai har abada daga araba ka da wancan matsala.
Ba a ce kar ka yi ba.
Sai ka ƙaro wacce matsala.
Amma ka buɗe kayan kiɗanka gwargwado yadda ba zai damu na waje ba.
To.
Wannan shine abin da muke so ka yi.
Jarmai, a kula da haƙƙin mutane fa.
To. Eh.
Jarmai, a kula da haƙƙin mutane.
To, naji.
Ka ji abin da na gaya ma?
Eh, naji.
Ka haɗa alƙawarin ba za a ƙara samun wannan matsalar ba?
A gyara.
Eh.